To mai sauraro, ko kuna da labarin cewa Janar Muhammadu Buhari an samu labarin cewa wa'annan kuɗaɗen da ya karɓo a baya wanda ya ciyo wa Najeriya bashi ta maganar man fetur da yake zuwa ma. To mai sauraro, ka zuba idonka za ka ga abin da yake zuwa ma cikin wannan sabuwar tasha mai suna Arewa Hausa Top TV. Da za mu kawo ma wannan cikakken rahoto da yake zuwa maka. Dr. Bola Ahmed Tinubu ya fito ya yi maganganu akan Janar Muhammadu Buhari akan wannan karɓo kuɗaɗen da ya yi a baya. To yanzu an tada tarzoma a gurin, suna magana da za a maidan musu da wannan bashin da aka karɓo. Har naira miliyan 750 kenan. Muna ƙara tunatar da ku. Idan kun manta da kowa, wannan bashin yana kan kowa da kowa. Har naira miliyan 750 kenan Janar Muhammadu Buhari ya riga ya karɓo wa wa'annan Turawa kenan tun shekara ta 2999. Za mu kawo ma wannan cikakken rahoto da yake zuwa ma, amma muna fatan ka da in hau wannan lokacin da ka saba shigowa wannan sabuwar tasha mai suna Arewa Hausa ta TV, da muna fatan ka da ka danna mana subscribing, kana sai ka danna mana ƙararrawar sanarwa, domin shi ne za ka rinka samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To mai sauraro, ga wannan cikakken rahoto yana zuwa ma a cikin wannan sabuwar tasha mai suna Arewa Hausa Top TV. To muna ƙara tunatar da ku da duk wani ɗan Najeriya da ya tuna da wannan bashin da Janar Muhammadu Buhari ya riga ya aro mana. To ga cikakken rahoton da yake zuwa maka a cikin wannan sabuwar tasha.
Ya kamata duk wani ɗan Najeriya san da cewa a halin yanzu fa an ciyo wa Najeriya bashi. Kuma kun san dai dole da kuɗin talaka za a ɗauka a biya bashi na idan aka tashi biya. Bara ku ji da labarin ya kasance. A 2010 an ce lokacin shugabancin Goodluck, wani kamfani a UK, wato London, mai suna Offshore Company sun zo. Suka yi signing contract da shugabannin Najeriya na wannan lokacin da nufin cewa za a yi shekara 20 ana ba su man fetur kyauta, su kuma bacin shekara 20 ɗin za su shigo Najeriya su gina mana matatar mai. Da Allah ku duba ku ji, wani mai hankali zai sani irin wannan contract ɗin wai bayan shekara 20 za su gina muku refinery? To a taƙaice dai bacin manyan Najeriya na wancan lokacin sun yi signing contract, kuma daga baya canja ra'ayi suka yi, sai suka isa fara ba su wannan man. To su kuma kamfani sun ga samu sun kira shi, sai suka ɗauki Najeriya suka kai mu ƙara kotu. Da nufin za a ba su tare biliyan 6, dala biliyan 6.6, saboda an yi alƙawari da su kuma an saba. To kusan abin interest hawa yake, to a 27 ga watan Januwari kuɗi har ya koma dala biliyan 11. Wannan $11 billion ɗin da kuke gani fa ku zaci kaɗan ne, ya mafi budget ɗin Najeriya na 2023 a haɗa da ilimi da lafiya da komai da komai. Wannan $11 ɗin ta ma fi shi tsada. Bara in yanke muku dogon labari ya koma gajere. A shugabancin Najeriya ne sun ce su kuma wallahi ba su biya wannan kuɗi ba. Sun shigar da ƙara kotu a inda suka ce suna zargin waɗannan kamfanin da ba da cin hanci domin a ƙulla wannan kasuwancin, domin babu mai hankalin da zai sayin wannan kasuwanci. Su kuma kamfanin suka fito suka ce ai halinku ne na 'yan Najeriya, in za a yi kasuwanci da ku sai an ba ku kyauta kuke yi. Nan magana ta fito ake zargin da cewa sun
To fa mai sauraro, ka ja inda wannan labarin ya tsaya ma a cikin wannan tasha mai suna Arewa Top TV. Ya fito, gaskiya ta fito ta yi ƙarara. Kuna fahimtar maganar abin da yake magana a wannan ƙasa tamu mai suna Najeriya kenan. Har iya yau ana ƙara tunatar da ku da ana bin mu bashi har naira miliyan wasu abubuwan. Wasu abubuwan. Amma bi mu cikin wannan labari za ka samu wasu abubuwan da suke wakana a duniya. Sai kun ji mu a labari na gaba, mai sauraro.